Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji Majalisar Shura ta jihar Kano ta yi zama da Sheikh Lawal Triumph a ofishin DSS. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni sun tabbatar da cewa an yi zama tsakanin Sheikh Lawal Triumph da wakilai daga kwamitin Shura a jihar Kano. An yi wannan muhimmin zama ne a wani katafarin wuri a ofishin hukumar DSS, inda ake sa ran zai kare kalamansa. Jaridan Aminiya ta rawaito cewa an gudanar da wannan taron ne a sirri, kuma za a yi wa Sheikh Lawal Triumph tambayoyi kan zargin batanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan ga 'yan kwamitin Shura, rahotanni ya nuna cewa wazirin Kano Shehu Gidado da daraktan DSS da wasu manyan malamai sun halarci zaman da majalisar Shura ta kafa ne ya yi zama da malamin. An rahoto cewa an fara wannan zama ne tun da misalin ƙarfe 11 da minti 39 na safe, inda Malam Triumph ya yi karin haske kan maganganun da ake zargin sa da su a taron. Ya kuma samu halartar wakilai daga kungiyoyi daban-daban, 'yan jarida da sauran masu ruwa da sake a ɓangaren addinin Musulunci a Kano. Gidan Radio Freedom ta Kano ta wallafa bidiyon a shafinta na Facebook, inda ta nuna Sheikh Lawal Triumph yana jawabi. Sheikh Lawal Triumph ya tashi gaban kwamitin Shura inda ya bayyana cewa duk mai hankali da tunani idan a yi masa nasiha to baya ɗaukar wanda ya yi masa nasiha a matsayin maki, yana ɗaukarsa a matsayin masoyi. Malamin ya ce mutum ka ɗauki nasiha ko da kuwa wadda ya yi nasihar ya yi ta ne da wata manufa, yana mai cewa amfanin nasiha shine gyara kayanka. Da wannan nake godiya ga waɗannan iyaye na al'umma baki ɗaya, tun daga kan ita gwamnatin jihar zuwa iyayenmu baki ɗaya har da ita kanta kwamitin Shura, in ji Sheikh Lawal Triumph. Malamin Izalan ya shaidawa kwamitin Shura cewa kofarsa a buɗe take a kowace lokaci na karɓan gyara daga 'yan kwamiti, yana mai cewa ƙofar mu a buɗe take, musamman ma ni, a duk lokacin da aka ga na yi wani abun da ba daidai ba wadda na zan iya gyara, kuma duk wadda ya san ni zan iya takowa in je gidan kowane malami a matsayin gida ne, gidanmu ne, domin in ji nasiha ko faɗakarwa. Sheikh Triumph ya kuma yi addu'a akan Allah ya haɗa kan musulmai, ya yi wa shugabanni jagora yayin da ya sallama da kwamitin. A shafinsa na Facebook malamin ya rubuta alhamdulillah har sau uku, wadda wasu ke ganin alama ce ta kammala wannan zama cikin nasara. Sai dai har yanzu ba a samu wani cikakken bayani game da tambayoyin da malamin ya amsa ba da kuma yadda ya kare kansa gaban kwamitin. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A waliyi.